Bismillahirrahmanirrahim. Mijin Mayya, babi na 14. Cikin tsananin razani suka ɗago kawunansu dukansu. Khadija ce ta yi tunani tun da ta fara wannan maita ba ta taɓa samun komi ba, sai ma baƙar wahala da asara da ta tafka. Don haka ta ɗago kanta ta ce, "Babarmu, ba ni na sha." Da sauri Mamman ya ce, "Ke, ba ki da hankali ashe?" Khadija ta ce, "Mamman, ranar wanka ba a ɓoyen cibi. A yau zan fallasa dukkan abin da muka aikata. Kafin duniya ta ji ta yi mana tofin alatsi ne. Ni da ku mun san gaskiya, mun san mun aikata abin nan ba zargi ba ne. Don haka ku bar ni na tona mana asiri da kaina ba tare da duniya ta tona mana ba." Kallonta ta maida wajen mahaifiyarta ta ce, "Babarmu, ki gafarce mu, amma wallahi kaf cikinmu babu wanda baya maita. Sai Yaya Salaha, ita Allah ya tsare ta. Ni ma nan ban daɗe da karɓa ba, wannan munafikin," ta nuna Mamman, shi ne ya saka ni cikin wannan harkar. Sai dai godiyar da nake yi wa Allah ban taɓa kashe mutum da kaina ba. Sai dai su bani aiki na yi a kan mutum, daga nan su kama shi su shanye jinin shi. An rasa rayuka da yawa saboda mugun son zuciyarmu. Ba komai ya kawo hakan ba sai kwaɗayi da neman abin duniya, wanda kuma ga shi nan dukanmu neman yadda za mu yi muke yi. Babu mai cikakkiyar sana'a ta kirki, ga babu da ta yi mana mugun yawa a tare da mu. Babarmu, wallahi ni dai ban shiga wannan harkar da sani na ba. Saboda Mamman ya daɗe yana so na fara harkar amma na ce mashi ba zan yi ba. Su ma da suke yi Allah ya shirye su, amma haka ya damfare ni da na haifi Ishaƙa. Yaronta na ƙarshe kenan, shi ne ya zubo mani ita a dawar da ya kawo mani ta wajen suna. Wannan shi ne dalilin da ya sa na fara yi musu aiki da niyyar za su biya ni kuɗi masu yawa. Inda suka haɗa ni da ogansu wanda ban san waye shi ba, amma dai su sun san shi. Shi ne yake saka ni in kusanci wanda suke so su shanye wa jini. Daga nan ban san yadda suke yi ba, sai dai a ga mutum ya mutu. Tabbas na yi nadama, na kuma yi da na sani. Saboda ni ma har da nawa iyalin aka taɓa. Tun da gashi Idris ma su suka bani alewa suka ce na raba wa mutane. Idan na raba musu za su bani asalin maitar. To mutum biyu ya sha alewar, Idris da yaron Shafa ta gidan Malam Lawai. Daga nan sauran ɗazu shugaban ya je ya ɗauke ta. Saboda ya ce kar mu ƙara neman shi domin asirinmu ya kusa tonuwa. Wannan shi ne iya abin da na sani dangane da hakan, sauran bayanin mutanen da suka sa na raɓe su, suka shanye jininsu sai idan malam yana wajen zan faɗi. Saboda na nemi gafarar shi da ta 'yan uwan shi. Da shi da sauran mutane, domin kuwa an cuce su. Ta ƙarasa maganar da hawaye sosai a fuskarta. Zuwa lokacin, babarmu ta fara hawayen. Domin babu babban abin baƙin ciki kamar a ce wai duka yaranta maita suke yi. Saboda tsabar son abin duniya. Lallai ta yarda, ɗan yau ka haife shi ne ba ka haifi halin shi ba. Maganar Mamman ce ta dawo da ita hayyacinta, inda ya fara faɗin. Babarmu, don Allah ki gafarce mu, gaskiya ni ma yanzu na ji nadamar abin da na aikata. Amma wallahi ba laifina ba ne, laifin Gali ne. Shi ne wanda ya ɗora ni a kan wannan hanyar, tun ban amince ba har na zo na amince. Kuma ni ma kamar yadda Khadija ba ta taɓa cin kowa ba, ni ma haka ban taɓa cin kowa ba. Saboda irin maitarta aka ba ni. Sai dai dukkan yarana da na rasa da matata ta farko wallahi su ne suka shanye jininsu. Shi ma ya ƙarasa maganar yana kuka. Shiru ɗakin ya ɗauka kafin wani ya yi magana sai ga sallamar Umar babban yayansu ya shigo. Da uwar jaka ta magunguna. Ganin su zaune kuma da hawaye idanuwansu ya saka shi sauke jakar ya zauna kusa da su. Yana tambayar lafiya, mai ya faru suke kuka? Gali ne ya carab ya ce, "Yauwa, gara da Allah ya kawo ka. Domin kuwa ni ma kai ne ka ɗora ni akan wannan hanyar ba da niyyata na shiga ba. Kai ne silar komai, kuma kai ne wannan shugaban da muke yawan kira da ƙwarya. Dalilin ka an rasa rayuka da dama, don haka ranar wanka ba a ɓoyen cibi. Ni ma a yanzu zan fallasa dukkan abin da na sani akan wannan harkar." Ya gyara zama kafin ya fara da. Shekara 4 da suka wuce, dukkanmu babu wanda yake wannan maitar sai Umar kaɗai. Ganin irin samun kuɗin da yake yi ya sa na same shi da maganar ina so ni ma na fara sana'a ɗin da yake yi. Domin in samu na rufa wa kaina asiri. Buɗar bakin shi ya ce mani ba zan iya irin sana'a ɗin shi ba. Idan kuma har na ji zan iya to matuƙar ya faɗa mani ko menene sana'a ɗin dole sai na yi. Idan ba haka ba in ƙaddara kwanana sun ƙare. Tun da muka yi wannan magana da shi na fita harkar shi na je na fara 'yan bige-bige na.
Ganin da ƙyar nake samun abin da za mu ci da iyalina ya sa na amince har na fara wannan harkar. Ni tabbas maitar ya bani, domin har rawar maita ina yi duk dare a bayan gari. Kuma in sha jini da kurwa ta mutane. Sai dai a lokacin da ya nemi na jawo sauran 'yan uwana a ciki da ƙyar suka aminta. Shi ma sai da na haɗa da dabara da suka ci na ce ba za su rabu da ita ba. Da zarar sun ce mani suna so su rabu da ita, ni da kaina nake tsoratar da su. Kan matuƙar suka rabu da ita, lalle a bakin ran iyalinsu. Hakan ya sa suka ci gaba da kasancewa a wannan halin har zuwa yanzu. Amma wallahi ni ma ba laifina ba ne. Laifin wannan munafikin ne, ya nuna Umar. Saboda shi ne yake cewa matuƙar suka ajiye maita to ni da arziki har abada. Ni kuma na shiga ne domin na yi arziki. Hakan ya sa nake tsoratar da su. Da sauri ya ce, kai Gali, ka yi hauka ne, ni ne munafikin? Eh, an ce munafiki, idan ba shi ba mene ne? Annamimi mai cutar bayan Allah ba su ji ba, ba su gani ba. Allah ya isa tsakaninmu da kai. Babarmu don Allah ki yafe mana, yanzu insha Allah za mu sha maganin mu dukanmu. Za mu rabu da wannan ƙaddara insha Allah. Baba dai tsabar tashin hankali babu abin da ta iya cewa. Har zuwa lokacin da Khadija ta sha maganin. Gali ma ya sha, Mamman shi ma ya sha, Umar ko Fafur ya ce shi kuwa ba zai sha ba. Maita kuma yanzu ya fara, su ma su jira su ga sakamakon abin da zai biyo baya akan wannan butulcin da suka yi. Gali da ya fi su zuciya shi da ya ce babu abin da za mu gani sai alkhairi da ikon Allah. Kuma wallahi ko ciwon kai wani daga cikinmu ya yi a bakin rayuwarka, matasa za mu tara a saka maka taya da ashana har sai ka bar numfashi. Baba babu abin da ta ce, domin ko yin maganarta a wannan lokacin ba abu ne mai kyau ba. Duba da tana cikin halin fushi, ƙunci, damuwa. Wato ashe yaran nata sun daɗe da shiga wannan baƙar rayuwar ba tare da ta ankare ba. Duk yadda take ƙoƙarin ganin ta inganta rayuwarsu ashe abin ba haka ba ne ba. Tana tufka ne ana mata warwara a kansu. Ganin ta yi shiru ya sa suka ci gaba da ba ta haƙuri har zuwa lokacin da suka fahimci zuciyarta ta fara sanyi. Ta fara samun sauƙin wannan zafin da take ji. Buɗe baki ta yi ta ce, ku tashi mu je gidan Malam mijin Khadija mu ƙarasa maganar a can. Saboda Baba tana matuƙar ganin girman shi, shi ma yana girmama ta sosai. Kallonta ta maida ga Khadija ta ce ta kira shi ta ce ya zo tana son ganin shi. Ya biya gidan su Aisha ita da mahaifiyarta su zo. Zan leƙa gidan Malam Lawai da kaina na kira Shafa da mijinta da wannan yaro da abin ya shafa. Duk a haɗu a gidan Malam ɗin. Daga haka bata ƙara magana ba ta fice daga ɗakin. Inda su ma ɗaya bayan ɗaya suka dinga ficewa. Har aka bar Khadija ƙarshe ta saɓa Idris ita ma ta fito. Cikin awannin da ba su fi 3 ba sai ga wannan zuri'a sun haɗu baki ɗayansu. Ciki har da Aisha da innarta wacce da ƙyar Malam ya shawo kansu suka zo gidan. Da sharaɗin za su koma idan an gama taron. Ga Shafa da mijinta da kuma Harisu a gefe. A kuma ɓangare guda ga ƙannen Malam ɗin dukansu su ma sun hallara. Na yi mamaki da na waiga na ga har da Salaha yayarsu baki ɗaya kenan. Malam kasancewar shi ne babba wajen shi ne ya buɗe taron da addu'a, daga nan gaishe-gaishe ya biyo baya. Daga haka Baba ita ce ta yi gyaran murya ta fara kora musu jawabin dukkan abin da yaran nata suka faɗa mata. Inda ta ƙarasa da cewar, yanzu kamar yadda Khadija ta ce sai an zo za ta faɗi sauran maganarta, to ita za mu saurara mu ji abin da ta ce sai an haɗu. Ajiyar zuciya ta sauke saboda tsabar kukan da ta sha ga wani sunna kai da take yi kamar wata tinkiya. Sai dai kafin ta buɗe baki ta yi magana ta fara wani irin amai wanda yake banda wani abu baƙi babu abin da yake a cikin shi. Ta daɗe tana kwara wannan amai kafin ta samu natsuwa, sai dai kasancewar galabaitar da ta sha ya sa aka bar maganar sai ta ɗan huta. Ba a gama jimamin aman Khadija ba Mamman da Gali suka fara a lokaci guda. Hakan ya sa wajen ya ɗan ƙara hargitsewa. Ganin cewar kamar hankalin mutanen wajen ya ɗan tashi ne ya sa Baba ta ce su kwantar da hankalinsu, maitar ce suke amayarwa, kasancewar ta ba su maganinta. Da wannan magana suka samu natsuwa su ma. Umar da Baba ta tilasta mashi zuwa taɓa baki ya tare da jan wani dogon tsuki yana faɗin. Shi an zo an ajiye shi a wajen nan an hana shi zuwa wajen aikin shi. Babu wanda ya tanka mashi, suka yi banza da shi. Hakan shi ya ƙara ɓata mashi rai ya ji kamar ya kama su ya dinga bugu.
Suna a zaune suna jiran farfaɗowar su Mamman da suka some a wajen har aka kira sallah. Kasancewar Baba ta san maganin yana saka suma ga duk mai maita idan ya sha shi, ya sa ba su wani damu ba sosai. Don haka suka tashi duka suka fara gabatar da sallah. Mazan kuma suka tafi masallaci. Sai da suka kammala sallar suka sake dawowa suka dasa sabon zama.
Sun ɗauki tsawon lokaci kafin suka dawo hayyacinsu sosai, yanda za a iya magana ta fahimta da su sosai. Don haka Khadija ita ta fara bayanin yadda aka yi aka shanye jinin Inna da na Sani, wanda Audu ta so ya ci ƙosan amma sai ya faɗa a kan Sani. Ƙarshe ta ba da bayanin yadda suka ba ta maita ta ba wa mutane, inda a nan ta faɗi ita ta ba yaron Shafa alewar da ya samu maita. Ƙarshe ta faɗi cewar su Mamman su ne suka kashe Rashida, saboda gudun kar ta tona mata asiri. Ni kaina ba zan iya fasalta muku tsananin tashin hankalin da ahalin suka kasance ba a wannan lokacin. Musamman Malam da aka cinye mahaifiyarsu da yaron shi, kuma don rashin imani ma, a hakan sun so su ƙara samun sa'a su ci wani yaron. Sun ɗauki tsawon lokaci ba tare da kowa ya yi magana ba, saboda ai babu mai bakin maganar. In ka ɗebe shashshekar kukan Khadija da ta su Mamman, babu abin da ake ji sai numfashinsu. Ganin shirun ba na ƙarewa ba ne ya sa Baba ta yi gyaran murya ta fara magana tana zubar da hawaye ita ma. A matsayina na mahaifiyar waɗannan yara, don girman Allah ina mai neman afuwarku a kan ku yafe masu dukkan abubuwan da suka yi maku. Ku yi haƙuri ku bar su da haƙƙin ran da suka ɗauka, domin kuwa haƙƙin rai ba wasa ba ne don Allah. Ganin mahaifiyarsu ta fara ba da haƙuri ya sa Salaha da su Khadija suka soma ba da haƙurin su ma, tare da neman gafarar dukkan mutanen da suke a wajen. Tabbas, Malam idan ya ce ba ya jin kunyar Baba ya yi ƙarya, domin mace ce wacce ta san ya kamata. Kasancewar ya san ta sosai tun kafin sarakuta ta shigo a tsakaninsu. Hakan ya sa nauyinta da yake ji yake son danne hukuncin da yake son yankewa a kan Khadija. Sai dai, yaƙi ya yi da zuciyarshi a kan hukuncin, saboda a yanda yake ji a zuciyarshi ba zai taɓa iya tsallake umarnin zuciyarshi ba a kan wannan hukuncin. Don haka ya ɗago kanshi a hankali ya kalli kaɗan daga cikin mutanen ya ce, shi ta wajen shi ya yafe musu, su ji da haƙƙin waɗanda suka mutu. Sai dai Khadija ba zan iya ci gaba da zama da ita ba, domin hakan barazana ne a gare mu mu duka ni da iyalina. Duk da dai mun ga shaidar sun amayar da maita, hakan ba shi zai sa mu gasgata su ba. Saboda haka na sake ta saki biyu, idan ta samu miji ta yi aure. Malam yana kaiwa nan ya tashi ya fice daga gidan kwata-kwata, yayin da sauran mutanen suka fara tashi ɗaya bayan ɗaya. Sai dai dukkansu sun furta kalmar yafiya gare su, sai dai haƙƙin rai ai daban yake. Khadija tun lokacin da Malam ya sake ta take cikin wani matsanancin tashin hankali, wanda ba zai misaltu ba saboda sakin nan. Abu ne da bata taɓa kawo shi a rayuwarta kusa ba. Sai dai ko ma mene ne ita ta ja wa kanta. Baba ganin suna ta zama ta ce su tashi su je, wannan ƙaramin hukunci ne ta fara gani, babban su jira gamonsu da Ubangiji. A ƙarshe ta ƙara da cewar gani ga wane ya ishi wane tsoron Allah. Wannan tonon asirin don a sirri ne, da mutanen gari sun ji abin da ke faruwa, da da duwatsu za su raka ku har ƙarshen gari, har sai sun kora ku kun bar garin. Umar har lokacin bai yi nadama ba, bai kuma nemi yafiyar kowa ba, da bakin shi dai ko ɗaya, sai ma wata irin cika da batsewa da yake yi, yana wani hura hanci kamar wani raƙumi. Baba ko da ta kalle shi watsar da shi ta yi ta tashi ta kama hanyar gida, tana goge sauran ƙwallar da ta rage mata. Ganin ta tashi ya sa sauran kowacce ta kama gabanta. Khadija kam da kuka ta je har gidansu, don wallahi tana son mijinta, sharrin shaiɗan ne. Ganin abin da ya faru ta sallama mahaifiyar Aisha ta ce, ta zauna ta kula da mijinta tunda an gane gaskiya. Jikinta ya yi sanyi sosai a kan wannan duniyar. Mutane sun ɗauki son duniya sun ɗora ma rayukansu kamar ba za a mutu ba. Allah ya sa mu cika da imani, amin. Daga haka ita ma ta kama gabanta. To, ƙara ƙara ƙaƙa masu saurare, daga ji dai kun san ya zo gargara ko?
To masha Allah, Allah ya raba mu da son zuciya da kuma sharrin zuciya da na shaiɗan. Bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi a inda muka tsaya.